Akan jarabawar da ya yi musu, domin kuwa Allah zai jarabci imaninsu ya ga kuma yawan hankurinsu kenan. Domin Allah maɗaukin sarki da kansa yana cewa lalle ne sai mun jarabce ku domin mu bayyanar da masu imani, wato domin mu bayyanar da masu ƙoƙari a cikinku, sannan kuma mu bayyanar da masu haƙuri a cikinku kenan. A wani wuri inda Allah yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum kenan. Allah ce lalle ne sai mun jarabce ku har mu bayyanar da masu ƙoƙari wanda suke bin Allah domin wato saboda Allah kin suna addini ne da gaske, mu ga masu imani, masu haƙuri, masu juriya, masu bin addini da gaskiya kenan. To Allah ce za mu jarabe ku don mu bayyanar da wannan, a gani cewa lalle musuluncin da kuke da gaske kuke yi, ba kun yi don wata manufa ba ce. To duk wahalar da za ku sha za ku yi haƙuri, ku daure, ku jure kenan. To da haka Allah ce za mu jarabci duk wanda imani akan wahalar rayuwa da matsaloli da abubuwa da za su zo gare shi, mu ga yadda za shi yi haƙuri da kuma yadda za shi mai da lamarin shi zuwa ga Allah, ya zamo imanin shi da gaske ke ba da wasa ba. To da haka Allah yana cewa za mu jarabce ku akan wannan, mu bayyanar da masu wato ƙoƙari akan addini daga cikin ku, sannan mu ga masu haƙuri kuma da juriya akan gaskiya ken. To wannan shine abin da ya faru. Sannan kuma wato sai yake cewa haka dai aka ci gaba da azabtar da wa'annan mutanen, wato shi Ammar da kuma uwayensa, azaba mai tsananin gaske. Aka ci gaba da azabtar da su azaba mai tsanani kenan, saboda sun musulunta kuma ga su mutane ne masu rauni. To ya ce haka aka ci gaba da azabtar da su Ammar da uwayen shi azaba mai tsanani. An azabtar da su azaba mai tsananin gaske. Kafirai sun kasance suna sanya musu sulken ƙarfe, wato sulke na ƙarfe, wato shine wasu tufafi na kayan ƙarfe. Bayan haka kuma sai su kai su a cikin rana mai tsananin zafi, irin zafin nan na rana a cikin sahara kenan. Kadiba sulke na ƙarhi wani tuwahi ne da ake sa ga jiki wanda ana yin shi da ƙarhi ne. Yanzu idan mutane na kallon wato abubuwa na yaƙi irin na da, za ga akwai abubuwan da mutane suke yi, sai su yi riga ta tuhahin ƙarhi, duka ƙarhi ne, sai mutum ya sa ga jikin shi. Ko da an bige shi, an sare shi, an soke shi, ba zai ji ciwo ba saboda ƙarhi ne a jikin shi, to ba zai kai gare shi ba. To wannan sulke na ƙarhi sai su kafiran Makka sai su sanya ma wa'annan mutane Ammar da uwayen shi, sai su saka su, wato su sanya musu sulken nan na ƙarhi ga jikinsu, kuma su kai su ga rana mai zahi. Ka kalli yadda zahin wato rana suke a garin Makka a ɗakin. Ita yanayi ce ta sahara dama, wuri ne duka hili ne, daji ce kuma sahara ce, ga kuma duwatsu kewaye da ita. Don haka ya ana zahi, zahin yakan yi ƙarfi sosai. Yanzu ko ga hali yanzu da ake ciki garin Makka, idan aka fara zahi zaka ga zahin shi yana da matuƙa sosai. Ga wanda suke zuwa irin hajji da umara suna ganin yanayin da ake fama da shi. Wanda yankin Saudiya da yankin Imarat kusan yankuna ne guda biyu wanda da wuya ka samu inda ake zahi irinsu, wanda za ka ga wani lokacin zahi yakan kai har 40 da wani abu, wasu lokutan har 50 ma, tsananin zahin rana kenan. Ka gani yanzu wasu wurare idan ana zahi za ka ga bai wuce 20 ba 30 ya yi zahi, amma ka ji ƙuna kake ji, zahi na ƙona ka. Yanzu ko mu da muke irin nan Libya, za ka isko nan aka fara zahi nan duka zahin su galiban bai wuce wata 20 da wani abu zuwa 30 cikin ya gudu. Amma wanda yake rayuwa nan zai ji zahi da bai taba jin shi, saboda ba irin zahin mu ba ne na gida kamar yanzu Nijar ko irin Nigeria, zaka ga akwai zahi amma bai kai na nan ba. Wanda mu zahin mu na can sai dai saka gumi da zuwa da sauransu, su kuma nan kuna shiki, zaka ji ka kamar ana zuba ma ruwan zahi, kuna kake ji akai malam. Wannan zahi irin na sahara kenan. To zahin kuma da ake a irin wannan ƙasashe na irin su Libya da Masar, shi kuma bai kai na irin Saudiya da Imarat ba, ga wanda suke yawo suna ganin wannan. Wanda digiri kan kai har 50, har 40 da wani abu zuwa 50. Kaga zahin da yake 40 zuwa 50, ya kaga bala'in ya yawa. To wanda ko a da haka Makka take, yanki ne na sahara da mai Tsananin zahi. To sai su sanya musu sulke na abun nan tuwahin ƙarhe, sai su kai su ga ranar nan ta sahara mai ɗan karen zahin bala'i, sai su aje su, su hita batun su, su bar su ga zahin rana, ga zahin sulken da suke sanye da shi na ƙarhe, kuma ga wahala tare da su. To wannan abin da suka yi fama da shi Ammar da uwayen shi kenan, don ka san musulunci haka ya zo da gwagwarmaya da wahala ta rayuwa kamin ya zo ga al'umma ta duniya, sai da aka sha wahala sosai. To ya ce haka aka ci gaba da azabtar da su, wato Ammar da uwayen shi, azaba mai tsananin gaske. Sun kasance suna sanya musu, kafirai suna sanya musu sulke na yaƙi, wato su ne kayan ƙarfe wanda ake yi domin neman wato a samu kariya ga jiki. Wato sai a sanya musu tufafin nan na ƙarfe, sannan kuma sai a kai su a cikin rana, irin ranar nan ta zahin sahara mai tsananin zahi mai ƙuna kenan. Sai su kai su su aje su, sannan sai a bar su, wato a bar su a can har tsawon lokaci, har tsawon wani lokaci za a hita batun su, suna can suna shan wahala mala. A hita batun su tsawon wani lokaci, a ƙyale su cikin rana, ga zahin sulke da suke tare da shi, ƙara da ƙarar kuma sai a hana musu ko da ruwan sha. Kadiba ka ga wato zalunci na kafirai kenan. Da haka har yanzu za ku isko duk inda kafirai suke, wato ba su son musulmi, ba su son musulunci, kuma duk hanyar da za su bi su cutar da mutane, su azabtar da su, su wahalar da su, to za su yi wannan. Sannan ba sa tausayin ka. Yanzu muna ganin abubuwan da suke faruwa ƙasashenmu na Afirka, makircin kafirai da makidar su da wato zaluncin su da suke yi ga musulmi, wanda kullum suna neman hanyar da za su takulo rigima da fitina don su samu damar da kuma za su yaƙi ko su tada mutane tashi hankali da rigima, wanda kullum su suke zaluntar musulmi, su suke cutar da su. Musulmi suna haƙuri, suna juriya, suna ƙyalewa, amma duk da haka kuma sai a da ana ganin laihin musulmi, ana ɗora musu, ana wato ganin su ne 'yan ta'adda, su ne masu tada zamna tsaye. Amma alhali kun musulmi mai neman zaman lahiya ne, mai son a samu natsuwa da kwanciyar hankali ne, baya ta da rigima, baya jayayya, baya wato tashin hankali. Kafirai kullum su ne 'yan fitina. To haka suke, idan kuka yi musu abu ɗaya sai sun muku 11, sai sun lumka muku. Yanzu kashe-kashen da ake ƙasashen Hausa na Afirka, za ka isko a ta kashe musulmi, a ta azabtar da su, a ta kora su, ana hidda su da gidajensu, ana wulaƙanta su, ana zaluntar su. Amma yanzu da an taɓa kafiri ɗaya daga cikin kafirai, sai ka ji duk duniya ta kwashi labari, duniya ta tada rigima, ana ta hayaniya saboda wani kafiri da aka taɓa. Amma duk musulmin da ake kashewa ɗaruruwa dubbai, ba wanda zai kula, ba wanda zai damu da wannan. Da haka musulmi sai su san zaman da suke da kafirai, su kuma yi ƙoƙari su mai da hankalinsu ga addinin su, su bi Allah, su bi manzon shi, ko da za su samu tsira a ranar alkiyama. Domin dai duniyar ba daɗi gare ta ba, kullum su ne ke wahala, kullum su ake cutarwa, su ake zalunta. To kuma duk wata hukuma da wasu masu faɗa a ji ba su iya magana ba lokacin da aka cutar da musulmi ko musulunci, sai sun ji an taɓa kafiri sannan za su hito suna da bakin magana. Wanda wannan shine abin da yake faruwa a ƙasashenmu na yanzu. Sai dai fata Allah kawo sauƙi, kowa ya ƙoƙarin ya bi Allah, ya bi manzon shi, ya bi gaskiya. Ka yi ƙoƙarin neman addinin ka, ka san shi, ka yi aiki da shi, ka nemi lahirarka. Duniya dai ba ta da komai sai wahala. Wannan abin da yake faruwa a halin yanzu kenan. Kullum kafirai su suke cutar musulmi, suke zalunta su, suke wato azabtar da su, suke wahalar da su. Sannan duk duniya kuma su take goyon baya. Musulmi in yayi laihi ɗaya, to sai an yi mai 11 ko fiye da haka. To kaga wannan shine ƙarshen zalunci. To wannan abu ne tun tasowar musulunci haka aka fara, kafirai suna azabtar da musulmi, suna zaluntar su, suna cutar da su. To kuma kullum sai a ɗora musulmi laihi. Kafiri zai laihi, amma a da a ɗora musulmi ko a ɗora musulunci. To wannan shine abin da ake fama da shi. Da fata Allah kawo mana sauƙin wannan lamari. To da haka dai sai mu ci gaba a cikin bayanin. Muka ji cewa ana kai su a cikin rana a hita su tsawon lokaci, suna fama da zahin rana, ga su cikin sahara ne, yanki mai zahi, ga duwatsu su kwashi zahi, ga su da sulken yaƙi, kayan ƙarfe a jikinsu, ƙarawa da wannan kuma a hana musu ruwan sha, a bar su su ci gaba da shan wahala a cikin rana. Wannan abin da suke fama da shi a farkon musulunci da suka musulunta, Ammar da uwayen shi, wato Yasir da kuma Sumayya kenan. Wanda wannan wahala ta ci gaba da ɗorewa har zuwa ma wato suka mutu, Ammar da wato shi Yasir da mamashi Sumayya suka mutu a cikin wannan azabobi da ake musu, Ammar kawai ya yi saura.
Wanda shi za mu ji labarin yadda.